Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Tumun Dare, kashi na 64. Da ƙyar ya iya gimtse dariyar da ta taho masa, tsoronsa sosai ya hango a cikin ƙwayar idanunta, ga yadda ta wani ƙara yin sanyi fiye da da. "Za ki je kenan?" Ya faɗa yana riƙo haɓarta da ƙoƙarin ƙara dukar da kanta da take. A mamakinsa sai ta girgiza masa kai, idanunta a lumshe. Kafin ya yi magana ta ci gaba da faɗin, "Akwai baƙi a part ɗin Ammi." Furucinta sosai ya bashi dariya duk da bai dara ba, amma a zuciyarsa sai ya ce, "Childish." A fili kuma ya ce, "Ok, ni kuma fa ina zan kwana?" Idanunta ta buɗe ta nuna masa stairs. Kallon wajen ya yi shi ma, sannan ya ce, "To ina godiya, yanzu dai mu je ki taya ni yin sallah, sai na raka ki part ɗin Ammi." Kallonsa ta ɗanyi, ganin yana son maida ta wata ƙaramar yarinya, wai ya manta ta bawa 20 baya? Tana da ilimin addini da na zamani, tana karance-karance sosai duk da cewa ma ta yi aure a baya, amma hakan ba yana nufin wai ta ga komai a zahiri ba ne. Kuma ma tun da ta koma gidan Anti Murjanatu, komai buɗe musu shi take da sunan nasiha, sai kuma abun da ta manta ne kawai bata faɗa musu dangane da rayuwar aure ba. Me kuma na tunani? Ya Mubin ya raɗa mata cikin kunnenta. Ajiyar zuciya ta sauke a hankali ba tare da ya sake cewa komai ba ya kama hannunta. Sai ta ƙi motsawa. Dawowa ya tsaya gabanta tare da faɗin, "Ko dai goya ki zan yi?" Kai ta girgiza. "Ɗauka?" Shiru ta yi, don saƙe-saƙenta yadda za ta yi ne ya barta ta sauke sauran gajiyarta. Ganin ta ƙi magana ya sa ya ce, "Mmm," tare da sa hannu ya zare babbar rigarsa tare da hular da ma duk sun ishe shi, musamman ma da ba sabawa ya yi da su ba. Gabanta ya dawo bayan ya ajiye su jikin kujera, cak ya ɗaga ta daga kan kujerar. Saurin kallonsa ta yi don abin ya zo mata ne a bazata, ido ɗaya ya kashe mata. Babu shiri ta kife fuskarta a ƙirjinsa tare da saka hannunta a kafaɗarsa, ta dafe cikin ranta tana mamakin yayan nata da ko a mafarki bata taɓa tunanin zai yi hakan ba. Don ko idan ana hirar yadda ake yi a daren aure, ita kan ba ta kawowa cikin ranta yayanta zai yi hakan. Murmushi ya yi kawai ya fara takawa a nutse, kai ka ce ba mutum ya ɗauka ba. Haka ya dinga taka steps ɗin cike da ƙasaita har upstairs. Kai tsaye ɗakin da ke matsayin nata ya kai ta, duk da shi a ransa ya gama sakawa babu batun raba ɗaki. Don kuwa yadda yake jinsa a yanzu, shi kansa yana mamaki. Bai taɓa tsammanin zai so wata macen ba tun bayan rasuwar matarsa. Ƙamshin da ya bugi hancinsa ne ya sanya wata kasala ta ziyarce shi. Shi kansa ɗakin ya yi masa kyau, ya kuma yaba da ƙoƙarin familin nata. Saman gado ya dire ta kai tsaye, ba tare da ya ce komai ba ya juya ya fita. Sai dai bai wani daɗe ba sai gashi ya dawo da ledar da ya bari a falon ƙasa, tare da babbar rigarsa da kuma hularsa. Kusa da ita ya zauna, hannunta ya kamo ya haɗe da nasa wuri guda, take wani irin sanyi ya ziyarci duka su biyun. "Barka da zuwa duniya ta ruhi, gidanki da kuma mijinki, maraba da shigowarki. Yadda Ubangiji ya nuna mana wannan rana, ina roƙon ya sa mu ci gaba da kasancewa tare a nan duniya, kai har aljanna ma. Aishatul Hamra, ki ɗauka ke ce Muhammad El Mubin, idan babu ke, kenan dai shi ma babu shi har abada." Hawayen da suka zubo mata ne suka sauka kan hannunsa, zubawa ruwan hawayen ido ya yi, sai kuma ya murmusa tare da matsota jikinsa ya rungume. Bayan ta ya shiga shafawa alamar lallashi, kafin ya ɗago ta ya share mata hawaye da hankicif ɗin da ya zaro daga aljihunsa, yana faɗin, "Is okay. Kuka kuma ya ƙare haka matar Mubin, mu je mu yi alwala domin nuna godiyarmu ga Ubangijin da ya cika mana burinmu." Kanta kawai ta jinjina masa tana sauƙi ajiyar zuciya, da kansa ya miƙar da ita, ya kama hannunta. Hannunsu sarƙafe da na juna suka nufi hanyar toilet. Tun da ya buɗe ƙofar wani fitinannen ƙamshi ya bugi hancinsa. Masha Allah kawai ya furta a ransa, don kuwa sosai hakan ya sa masa nishaɗi. Duba da cewa bai taɓa jin kwatankwacin wannan ƙamshin ba, duk kuwa irin yadda yake mutum mai tsafta da son ƙamshi. Da taimakonsa ta gabatar da alwala, sannan ta jira shi ya yi tasa. Bayan sun kammala suka fito. Praying mat da hijab ya ɗauko, ya miƙa mata hijab ɗin sannan ya shimfiɗa musu sallayar. Lafayar ya taya ta warewa sannan ta saka hijab ɗin. Sun gabatar da sallah cikin nutsuwa da aminci, ya rufe musu da shafa'i da wuturi. Sannan ya juyo ya dafa kanta ya yi addu'a da ya dace ango ya yi kamar yadda addini ya tanadar.
Ya kuma sake ci gaba da wasu addu'o'in masu ratsa jiki da zuciya tsawon wani lokaci. Daga haka ya mata tambayoyi, duk da ya san bai da haufi a kanta ɓangaren addini sam, amma dai ya yi ɗin don yana son ya san a zuwa yanzu wane mataki take a neman ilimin addini. Ya ji daɗi sosai jin yadda ta amsa masa duk kuwa da cewa a kunyace take, don haka ya tabbatar mata za su ci gaba da karatu a gida, zai kuma saka ta wasu online classes da yake yawan gani ana tallata su. Kanta a ƙasa ta yi masa godiya, shi kuma ya ɗan ja hancinta kaɗan, ya ce, "Ni kike wa godiyar?" Murmushi ta yi, sai kuma a hankali ta ce, "Ka cancanci fiye da haka ma a gare ni yayana, ka nuna min cewa kai ɗin jini na ne tun lokacin da na bayyana gare ku a bazata. Ka ƙwatar min ‘yanci na gurin waɗanda suka zalunce ni, ka shhh." Ya Mubin ya faɗa a hankali, yana ɗaura yatsarsa a kan lips ɗinta. Idanunta ta ɗago ta kalle sa, shi ma kallon nata yake cikin wani irin kasalallen yanayi. Yadda ta sake take kallon nasa kamar ba mai jin kunyarsa ba, ya sa su shiga wani yanayi mai wuyar fassaruwa, yayin da zukatansu ke ƙara narkewa. Ya Mubin ne ya fara janye nasa idon a hankali, ba tare da ya ce komai ba, ya yunƙura ya miƙe, ita ma sai ta miƙe ɗin. Sallayar ya ninke, ya ajiye, sannan ya zaunar da ita kan kafet ɗin da ke shimfiɗe. Shi ma ya zauna, sannan ya janyo ledar da ya ajiye tare da mayar da hankalinsa ga gasasshiyar kazar da ƙamshinta ya bugi hancinta. Bismillah ya mata bayan ya zuba guda biyu kan wani babban tire. Kanta a ƙasa ta ce ita ta ƙoshi, don ta ci abinci ɗazu, amma fa kazar ta mugun yi mata. Tashi yayi ya fita. Babu jimawa ya dawo da cups guda biyu. Milk ɗin ya zuba a kofi ya miƙa mata. Kanta ta girgiza sai ya ɗan harare ta. "Ba ki so na yi koyi da ma'aiki ne?" A hankali ta ce, "Ina so mana." "To bismillah." Ya faɗa bayan ya sha madarar, ita ma ya saka mata kofin a baki, hannunta ta ɗaura a kan nashi ta sha a haka. Bai kuma bar ta ba, sai da ta shanye tas. Ganin haka yasa ya fara yagar kazar yana kaiwa bakinta. Babu kunya kuma ta ci, kamar ba ita ta ce a'a ba a farko. Ƙara musu madarar ya yi suka sha, sannan ya haɗe komai waje guda ya fita da su. Babu wani jimawa ya dawo ɗakin, ganin ta lumshe idanu ya ce, "Barci?" Kanta ta jinjina masa, ya ce, "Okay, ki fara yin wanka, ki cire wannan nauyin." Ɗan hararsa ta yi kafin ta miƙe. Hijabinta ta mayar, sannan ta nufi closet a kunyace, ta janyo bathrobe, daga haka ta nufi toilet. A can ta cire kayan ta samu ta watsa ruwa, sannan ta fito da hijabin kan bathrobe ɗin. Su kuma kayan ta bar su a wani sashe na bayin da ta fahimci kamar laundry ne, kasancewar kusan yanayin part ɗinsa na can irin wannan ne. Ganin ta nufi closet ya sa shi ɗan ɗaga murya kaɗan ya ce, "Oh yeah, maza ki zo." Kamar za ta ce a'a, sai kuma ta ƙarasa wurin da yake ɗin a kunyace. Ganin kamar kaya ne ajiye a gabansa kan gadon ya sa ta kalle shi. Kai ya jinjina mata alamar ta ɗaga, ita ma sai ta jinjina nata kan. A bisa tsautsayi tana ɗago na saman da ke matsayin nata, kawai rigar ta warware kanta. "Ya subhanallah!" Hamra ta faɗa tana sakin rigar ƙasa ba tare da ta ankare ba, sai kuma ta mayar da hannunta kan ƙirjinta sannan ta juya da sauri. Ganin yadda ta yi ya sa shi kau da kansa ya fuske kamar bai gani ba kafin ma ta juyo. Aiko sai ta wani sauƙi ajiyar zuciya. Da sauri ta juyo tare da cikuikuye rigar da pant ɗinta ya faɗo, shi ma ta maida ciki ta ƙara cikuikuyewa. Miƙewa ya yi abunsa ba tare da ya ce mata komai ba ya nufi closet ɗin ɗakin. Bai wani jima ba ya dawo hannunsa da wasu kayan barcin don ya riga ya fahimci mai take nufi. A saman gadon ya ajiye mata, sannan ya kwashe waɗancan ɗin ya mayar. Haɓarta ya kamo sannan ya sumbaci lips ɗinta. "Ga wasu kayan nan, ki tashi ki canja ki kwanta ki huta. Good night." Ya saki fuskar tata ya wuce yana ɗan murmushi. Sai da ta ji ya fice gaba ɗaya ya rufe mata ƙofar, sannan ta wani sauƙi ajiyar zuciya mai nauyin gaske. Kai ka ce irin wadda ta kuɓuta daga hannun abin cutarwa ne. Kayan da ya ajiye ɗin ta juya ta kalla a karo na farko, nan ma sai ta sake sauƙi ajiyar zuciya, ganin su kam na mutunci ne. Amma wancan gantalalliyar rigar ai ba a magana, duk wanda ya saye ta ma ba ƙaramin ɗan iska ba ne. Ta jima tana saƙe-saƙen a ranta, kafin ta miƙe ta kwashi kayan ta nufi bayi, bayan ta kwashi wasu abubuwan daga kan mirror. Ƙara gyara jikinta sosai ta yi, kamar yadda Anti Murjanatu ta ce ta yi, sannan ta saka riga da wandon na barci masu taushi, toch wandon iyakarsa gwiwar ƙafarta ne, amma hakan ma dama-dama shi akan wancan rigar. Sosai ta saka ma jikinta wasu turarurruka masu sirrin ƙamshi da Anti Murjanatu ta bata, daga nan ta buɗe ƙofar bayin ta fito. Ganin baya nan ya sa ta kashe haske ta nufi wurin kwanciya. Har bacci ya ɗauke ta. To, jama'ar mu ta Jalingo, A nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.